Wa ali Muhammad. Ga mu so yi wa 'yan uwa mu'minai Rafidawa ziyara a haramin Amirul Mu'minin salamullahi alaihi, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa wannan ziyara kuma ya biya ma dukkanin mu'minai bukatunsu, khususan waɗanda na gabatar da wannan ziyara niyaba da akansu. Allah ka karɓi uzurinsu. Alhamdulillah, na fito wajen haramin Amirul Muminin Ali bin Abi Talib alaihi salam bayan ƙare ziyarar da na gabatar niyaba daga dukkanin Rafidawa muminai. Allah subhanahu wata'ala ya kaddara musu halartowa ziyaran Amirul Muminin alaihi salam. Allah ya karɓi ayyukansu, ya ƙara musu juriya da dakewa da imani. Wannan ziyarar na gabatar da ita ne niyaba daga 'yan Man Ansari Ilallah da dukkanin rijalul ghaibi da kuma mazajen da muke akan saha tare da su a zahiri, irin su mai girma Shehu Royal, irin su Malam Sirajo Doro, irin su Dr. Nasiru Jafar, da irin su Malam Husaini Fata, da ire-iren su waɗanda ba zan iya duka in kirgo su a wannan wurin ba, da irin su Malam Zainul Abidin Shehu Mubarak Gure, Sani Potiskum, Musa Shehu Musa, Fasihul Lisani Libya, Okasha Arrafidi, Zulkifili Haruna, Ahmad Arrafidi, Bin Zakariya Arrafidi, Bashir Arrafidi Kano, Bambadawa, da Mujahid Gombe, da kuma Garkuwan Alfarma Kwanne, da Ibrahim Yakubu Kwasba Zaria, irin su Abba Fadak, Mujahid Sokoto, Abu Modibo Jelani, da dukkanin waɗansu sauran Rafidawa waɗanda ke iya halarto min da wanda ma bai ji na ambaci sunansa ba, to ba yana nufin baya daga cikin ziyaran bane. A'a, kusan na gabatar da wannan ziyara ne a madadin dukkanin muminai waɗanda suke yin sa'ayi a kan wannan turba, da dukkanin waɗanda ke ba da gudunmuwansu a cikin wannan tafiyan namu na ganin cewa mun wanzar da aƙida ta gaskiya ba ta siyasa ba a cikin wannan al'umma tamu, domin mu gudu tare mu tsira tare. Saboda haka duk wani wanda ya san yana cikin wannan tafiyan, to wannan ziyaran da shi a ciki, wannan na shaida wa Allah subhanahu wata'ala akan cewa wannan ziyara ce ne ga dukkanin waɗansu Rafidawanmu waɗanda suke sa'ayi, sukan yi ƙoƙari akan wannan. Saboda haka dukkanin Rafidawanmu masu kaca yi wannan ziyara ne niyabatan anhum. Allah subhanahu wata'ala ya karɓa muna dan alfarman Imamu Ali salamullahi alaihi.